Kamar yadda nake ta magana a wannan cibiya ta Fadimatu Islamic and Herbal Center, muna da maganunuwa kala-kala. Wannan shine maganinmu wanda muke ƙirƙiro shi a wannan lokaci mai suna kaman yadda ka gani, wato oversize. Wannan shine oversize. Kamar yadda kuke gani, wannan shine oversize maganu, ko in ce kwali da ke ɗauke da maganunuwa kala biyu na maza. Ba sai an gaya ma ba, kaga an sa man only. Wannan katon kamar yadda ka gan shi, yadda wajensa ya nuna ɗinnan kyakkyawa da shi, haka cikinsa yake da kyansa. Ma'ana kyansa ɗin maganunuwa da aka sa ingantattu, gyararru, masu ƙarfin mamaki guda biyu. Wannan kwali da muke kira oversize kwali ne da ke ɗauke da maganunuwa na maza guda biyu. Dalilin da ya sa wannan cibiya ta yi bincike, ta ɓata lokacinta ba dare ba rana ta kirkiro wannan magani, saboda ƙorafe-ƙorafe da muke samu a wajen al'umma, wasu ma daga wasu ƙasashen, cewa shin ya za a yi mu kawo musu wani magani wanda yake ƙara musu girman al'aurarsu, wanda yake ƙara musu mai girma na halittarsu a matsayinsu na 'ya'ya maza. Kamar yadda wannan suna ya nuna maka, za ka fahimci cewa wannan kwali yana ɗauke da sirrin maganunuwa na maza wanda yake ƙara ainihin girman halitta ta ɗa namiji. Shi yasa muka sa masa suna oversize. Yadda ka gan shi haka yake. A cikin wannan kwali ba ma koɗa kanmu, alhamdulillahi, mun amfani da itatuwa waɗanda muke shiga ƙungurmin daji, da wasu furanni da muke shiga ƙungurmin daji, da wasu saiwoyi da jijiyoyi da muke samun su daga wasu manyan itatuwa da ba a samun su a wannan yanki namu na arewa. Muka haɗa, muka daka, muka tankaɗe, muka gyara, muka yi fakejin nasa, muka zuba su a cikin wannan kwali.